ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زام دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرمة أتشكين سورة الإسراء. جي من كان كرشان آية 18. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi cewa idan ya nufi halakar da wata alƙarya za a shafe ta, za a halakar da ita. Allah ya ce, to sai majiya daɗin alƙaryar, manyansu, jagororinsu, shugabanninsu, masu arzikinsu sai su tsunduma cikin fasikanci. Daga lokacin da kaga wata al'umma, wata alƙarya, manyan alƙaryan su ne fasikan alƙaryar, to ƙarshen wannan alƙaryan ya zo. Daga lokacin da kaga wata al'umma, manyan al'umman majiya daɗi waɗanda Allah ya ma ni'ima a cikin wannan al'ummar su ne fasikan al'ummar, to alamar ƙarshen wannan al'ummar ya zo. Jama'a mun fahimta? Domin duk ɓarnar da shi ƙarami zai yi bayi da ta'asiri irin ɓarnan babba. Shi ƙarami in zai yi ɓarna, ɓarnansa yakan taƙaita a kansa ne. Jama'a mun fahimta? Shi talaka bayi da kuɗin da zai je gina club. Waɗanda suke da ni'ima a cikin gari ko al'umma su ne suke iya gina club. Duk waɗannan abubuwa da mata suke na bukukuwa na ƙazanta, ba wacce ta isa ta je ta gina wani event center domin a yi bikin. Jama'a mun fahimta? Waɗanda suke da ƙarfi da wadata a cikin al'ummar su ne suke da ƙarfin su yi wannan. Su kuma jagorori manya waɗanda su ne idon al'ummar, idan suka ce da su taka birki wa ɓarna, to ɓarna dole ya tsaya. Haka ne ko baka ba? To shi yasa daga lokacin da suka zama maɓarnata kuma abubuwa duka sai ya lalace. Yanzu ɗaya daga cikin abin da ya addabi al'ummar Bauchi shine bayan gari. Idan mota aka sace sai ka ji an ce a tafi bayan gari. In mashin aka sace, in wani criminal ake nema, duk wani abu na barna da ya addabi al'umma, gun farko da ake fara kai hankali kai shine wata ilmaɓarnatan suna bayan gari. Idan manya suna so a daga bayan gari, za a daga ko ba za a daga ba? Za a daga. Za a daga. Za a daga. In suna so a daga, za a daga. To in ba su so a daga fa, mai wa'azi ya isa ya daga? Haka ne. To shi yasa daga lokacin da kaga manya sun lalace, to alamar wannan al'ummar shikenan kuma ta zo ƙarshe. Al'amuranta ya ɗaiɗaice, al'amuranta ya taɓarɓare. Ai mun karanta da ku, duk al'ummomin da aka yi ta halakar da sunan, za ka samu mala'u mala'un nan su suke da hannu wajen faɗa da manzanni da annabawa da gaskiya.
To sai ka samu ƙarshe an zo an halakar da al'ummar. Jama'a mun fahimta? Mutanen Annabi Nuhu ba mala'u ba ne? Mala'u ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
To bari ka ji.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Kaji qalal mala'u Annabi Hudu shi ma mala'un ne.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Su ma mala'u.
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Annabi Salihu kuma yana da waɗansu jigajigai guda 9 wadda suka addabi da awarsa.
وكان في المدينة يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
To kowace gwamnati tana da irin waɗannan matsiyatan, suna nan a gefe su suke kallon al'umma. Duk abin da zai kai ya kawo, to in suka zama maɓarnata to shi kenan ɓarna ya shigo cikin al'umma. Amma daga lokacin da aka ce manya jagorori alkhairi suke so, alkhairi suke nufi, to shi kenan za a iya taka sharrin a cikin al'umma. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutura fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira wa kam ahlakana min alquruni min ba'di nuhin. Allah ya ce karni nawa muka halakar, al'ummomi nawa muka halakar bayan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To duk waɗannan manyan, shi yasa Herakla da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi Abu Sufyan game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da'awarsa manya ne suke bi ko talakawa ne suke bi? Abu Sufyan ya ce mishi talakawa ne suke bi. Ya ce haka nan dama da'awar annabawa take. Jama'a mun fahimta? To duk alƙaryan da ka ji an halakar da su, da ka samu maɓarnatan. Wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiya.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
To Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 18, Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce man kana yuridul ajilata, duk wanda yake nufin rayuwar duniya, al'ajila hiyar duniya, mai gaugawa, yanzu a ci yanzu ya ƙare, yanzu ka zo yanzu ka koma, al'ajila. Allah ya ce man kana yuridul ajilata, wadda iya nufinsa, manufarsa, bukatarsa ita ce duniya, ajjalna lahu fiha, za mu gaggauto mishi da kason da muka yanke mishi a rayuwar duniya, ma na sha'u, abin da za mu gaggauto mishin abin da muke so, liman nuridu, ga wadda muke nufi. Jama'a mun fahimta? Ko kana son duniyan, Allah zai baka abin da shi ya ga dama ne, ba abin da kai ka ga dama ba. Wani kuɗi yake so, sai a bashi 'ya'ya. Ba abin da ɗan duniya yake so shi ake bashi ba. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u, za mu gaggauto mishi abin da muka kasa na rabonsa na duniya. Allah ya ce abin da muke so, liman nuridu, kuma ga wadda muke nufin mu bawa. Kuma don kana son duniya, In baka cikin wadda Allah ya ga dama a baka, sai ka gama son duniyan kuma baka samu ba. Sai dai idan ka ga wata jeep ta wuce ka ce with time. Sai dai ka zauna a bakin titi kai ta gani. In Allah bai kasa da rabonka ba, duk son duniyarka za ka samu ne? Ba za ka samu ba. Allah ya ce to in duniya mutum yake so, in duniya mutum yake so, Allah ya ce za mu gaggauto mishi abin da muka yanke mishi a cikin duniyan, abin da muke so, liman nuridu, kuma ga wadda muke nufi mu bawa. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Allah ya ce sai mu sanya mai jahannama ya shige ta, ya ƙonu a cikinta, mazmuman yana abin zargi, madahuran yana abin tunkuɗewa daga rahamar Allah. Duk wanda ya zaɓi duniya akan lahira yayi asara. Duk wanda ya zaɓi duniya akan lahira yayi asara. Wani iya damuwarsa duniyarsa, duk abin da zai yi damuwarsa duniyarsa, damuwarsa duniyarsa. Allah ya ce to wadda damuwarsa al'ajila, rayuwar duniya, al'ajila, rayuwar duniya. Inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajila.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Allah ya ce inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajila. Allah ya ce waɗancan daga cikin bayi yuhibbuna al'ajila, Allah ya ce suna fifita duniya, damuwarsu duniya. Wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Allah ya ce sun yi watsi da wani ini da yake gaba gare su. Allah ya ce wanda yake da nauyi shine alkiyama. Su wannan alkiyama, su wani kwanciyan kabari, su hisabi, su hawa siradi, za a auna aiki, za a raba takaddu, akwai wuta ko aljanna, wannan duk bai dame su ba. Damuwarsu duniyarsu. Akwai irin wannan ayar. Allah ce man kana yuridu harsal akhirati.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Man kana yuridu harsal akhirati, Allah ya ce wadda yake buƙata, yake nufin sakamako na lahira. Man kana yuridu harsal akhira, wadda yake so yayi noma irin noman lahira, ya shuka ya girbe a lahira, nazidi lahu fi harsihi, Allah ce za mu ƙara haɓakar mishi da amfaninsa, za mu sa mai taki, Allah ce za mu gyara mishi amfaninsa. Wa man kana yuridu harsar duniya, amma wadda sakamakon duniya yake buƙata, ya shuka a nan, ya girbe a nan, ya cinye a nan, nu'utihi minha, Allah ce za mu ɗan san mishi bakin rabonsan a nan duniya. Wa ma lahu fil akhirati min nasibi, Allah ya ce a lahira bayi da rabo. Allah ya tsare mu. Wadda damuwarsa duniya, lahirarsa ba ita bace a gabansa, ba damuwarsa lahira ba, iya damuwansa duniyarsa, to wallahi ya tabi. Sannan ba zai samu duniyar ba sai iya abin da Allah ya kaddara mishi. Duk zafin neman duniyanka da kin lahira ba za ka isa ba sai ga iya abin da Allah ya ga dama ka samu. Haka ne ko ba haka ba? Sannan kuma a lahira ba ka da rabo, tun da ka zaɓi duniya akan lahirarka. Idan mutum ya jarabtu da duniya, ya yi watsi da lahira, a suratu Hud Allah ya ce,
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, Allah ya ce wadda iya manufarsa, iya abin da yake nufi hayatar duniya wa zinataha, rayuwar duniya da adon rayuwar duniya, ya wala a duniya, ya fantama a duniya. Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, Allah ce za mu cika musu sakamakon aikinsu, Allah ya ce a cikin rayuwar duniya. Ko alkhairi mutum ya aikata, alkhairin Allah sai ya bashi wani jin daɗin duniya da alkhairi, amma ba da a ajiye mishi sai an je lahira ba. Jama'a mun fahimta? Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, Allah ya ce duk wanda yake nufin rayuwar duniya, adon rayuwar duniya, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu cika musu sakamakon ayyukan da suke aikatawa na alkhairi baki ɗaya a nan rayuwar duniya. Wa hum fiha la yubkhasun. Allah ya ce su ɗin nan ba za a tauye musu komai ba, ko gaida wani yayi a hanya za a bashi ladan, amma wani abu a duniya da a bashi ya cinye. Wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Allah ya ce irin waɗannan ba su da wani abu a lahira sai wuta. Wa habita ma sana'u, haka ne, wa habita ma amalu ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Allah ce duk abin da suka aikata na alkhairi a nan rayuwar duniya ɓatacce ne, gurɓatacce ne, ya lalace, ya lalace. Ba su da rabo a lahira, ba su da rabo a lahira. Me ya ja musu? Fifita duniyarsu akan lahirarsu. To tunda wa duniya suka ƙwallafa marai, ko aikin alkhairi suka yi, Allah ce sai a biya su a nan rayuwar duniya. Ba mun karanta a karatunmu na kwana 3 da ya wuce ba, waɗanda idan aka jarabci musulmai da jarrabawa, ana kiran musulmai su koma zuwa ga Allah su yi imani, shikenan sai su dinga nuna kafirai, suna cewa to ai waɗancan kafiran su ba su ma san Allah ba, yaya waɗannan fitintunun ba su addabe su ba? A'a, ai shi Allah arne in ya kai arne, ko aikin alkhairi yayi a duniya ake ba shi kayan sai cinye. A duniya ake ba shi kayan sai cinye. Sayyidina Umar ne ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ganin halin da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, babu abubuwa sun matse, taburmar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwanta akan ta hatta shata a jikinsa. Yace ya Rasulullah, ud'ullaha an yuwassi ala ummatik, ka roki Allah ya yalwata ma al'ummarka. Ud'ullaha an yuwassi ala ummatik fa inna Farisa war rum qad wusi'a alaihim. Yace ga can Farisa ga can Rum, an yalwata musu duniya, suna rayuwa a cikin walwala, wa u'udu duniya, an ba su duniya, wa hum la ya'buduna Allah, ba su bauta ma Allah. Annabi yana kishin gida ne sai ya tashi ya zauna. Yace aw fi shakkin anta ya ibn al-Khattab? Yace kana kokonto ne akan abin da Allah ya tsara mana? Ulaika qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya. Yace ai su waɗancan da kake cewa suna saba ma Allah, an ba su duniya, rabon su na lahira aka ɗauko aka ba su a duniya su cinye. Jama'a mun fahimta? Karka yadda wani wanda bai san addini ba wai ya ce maka to ai ga waɗancan su ba san Allah ba, ba su bautan Allah ma, amma kuma su ba sa cikin wannan masifar. Idan mutum arne ne, abin da a duniya, abin da za a bashi a lahira a duniya ake bashi kayan sai cinye. Hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna Allaha la yazlimul mu'mina hasana. Allah bayi zaluntan mu'mini kyakkyawan aiki, duk kankantan aiki. Yu'ta biha fid dunya, a duniya zai mishi alkhairi sanadiyar wannan kyakkyawan aikin, wa yusabu alaiha fil akhirah, sannan in an je lahira kuma ya bashi ladan aiki. Jama'a mun fahimta? Inna Allaha la yazlimul mu'mina hasana. Annabi ya ce Allah bai zaluntan mu'mini kyakkyawan aikinsa. Duk aikin da mu'mini ya aikata Allah zai biya shi. Yu'ta alaiha fid dunya, a duniya Allah zai mai sakamako na alkhairi akan wannan kyakkyawan aikin, wa yusabu alaiha fil akhirah, in an je lahira ma Allah ya biya shi. Shi yasa da ka ji Annabi Ibrahim Allah na cewa wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Annabi sai ya ce wa ammal kafiru, amma shi kafiri Allah ya tsare mu, fayut'amu bi hasanatihi fid dunya.
Allah ya ce duk aikin da kafiri yayi ana ciyar da shi ne, a bashi lafiya, a bashi jin daɗi, a bashi walwala a nan rayuwar duniya. Ya zo ya sa an yi bohol bohol bohol, ya raba gidan sauro, ya kawo ɗauki, ya kawo gudumawa. Annabi ya ce to za a inganta mishi rayuwarsa ne a duniya. Fa yut'amu bi hasanatihi fi dunya, za a ciyar da shi ne, a shayar da shi, a bashi walwalar rayuwa a nan rayuwar duniya. Hatta idza afda ila al-akhirah, har lokacin da zai karasa zuwa lahira kuma, lam takul lahu hasanatun yu'ta biha khaira, zai zan bashi da wani alkhairin da za a bashi sakamako a kanta. Ba shine ma'anan wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari ba?
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari, ranar da za a bijirar da kafirai akan wuta, ga su ga wuta, ga su ga wuta. Allah sai ya ce musu azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun cinye dukkan daɗaɗan al'amuranku, alkhairanku, duk kun cinye su tun a rayuwar duniya. To ba a duniya aka ba su kayansu ba? Azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, kun ji daɗi kun wala a rayuwar duniya da rabonku na lahira da kuka aikata ayyukan alkhairi a duniya. Jama'a mun ji? Allah sai ce fal yawma tujzauna azabal huni, yau za a muku sakayya da azabar walakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaqi, saboda kasancewa da kuka yi kuna girman kai wajen karɓan gaskiya da yin imani a bayan ƙasa, wa bima kuntum tafsukun, da fasikancin da kuka kasance kuna yi. Allah zai ce yau da a sakan ya muku da azabar walakanci. Ƴan uwa muna fahimta? Shi kafiri in bai yi imani ba, duk alherin da yayi a duniya ake ba shi kayansa ya cinye. Saboda haka wanda ya zaɓi duniya akan lahira, wallahi yayi asara, yayi asara. Kuma ita duniya kar ka ɗauka wani abu ne da take da tabbas. Ka san inda matsalar duniya ɗaya ne, shine baka san ran da zaka mutu ba. Matsala ne ko ba matsala ba ne? Matsala ne. Allah a Ƙur'ani ce wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahawun wa la'ibun.
وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahawun wa la'ibun. Wannan rayuwar duniyan Allah ya ce bata kasance fa wani abu ba face wasa da shagala. Wasa wasa. Zaka je gida ka samu ɗanka ya ɗauki kara ya hau yana sukuwa, me wannan wane ce doki na ne, kai ai ka san ba doki ba ne. Allah ya ce to haka rayuwar duniya take, yadda kaga ɗankan nan ya ɗauki wannan karan doki in an ƙwace zai yi kuka. Zaka ganta da ƴan ƴarta a ce wannan mai ta ce ƴarta ne, wata ma takalmi ne kuma ƴarta ne, kai kuma ka san ba ƴa ba ce. Allah ya ce to haka rayuwar duniya take, kai ma in ka ɗauka da gaske ne za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. Allah ce sharholiya ce kawai, wasa ce kawai. Wa innal akhirata lahiyal haiwan. Allah ya ce kun ga lahira nan ne rayuwa ta gaskiya. Allah sai ce laukanu ya alamun, ina da bayi da su san da haka. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahawun wa lad-darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun. Allah ya ce afala ta'qilun. Allah ya ce rayuwar duniya bata kasance komai ba sai wasa sai shagala. Yadda kaji ya ce wasa shagalan nan haka ne.
Kuma ita tsarinta kenan, haka Allah ya tsara ta. Wataƙila a satin da zaka mutu ma sai ka yi kuka. Ko manya ba sa kuka? Eh. Yaro sai yana kuka, baba ya ce kai shiru. Shi ma baban wataran sai ya shiga ɗaki ya nashi. Ya duniya kenan. Saboda ka ita duniya misalinta kamar ajin jarrabawa ne. An samar da wani katon hall da za a tara ɗalibai su yi jarrabawa a ciki. Sai aka ba da lokacin da za a gama jarrabawar. Idan wannan lokacin ya cika, ko baka rubuta komai akan takardanka ba, da a tashe ka ko ba da a tashe ka ba? Da a tashe ka. To ka ɗauki wallahi duniya haka ne. Amma in ka ɗauka waje ne da za ka zo ka shantake, to da ka sha mamaki. Duk waɗanda ka ji a Ƙur'ani suna cewa Allah a dawo da mu, Allah a dawo da mu, Allah a dawo da mu, sun ɗauka dama wajen zama ne. Yanzu da suka gane abun ya zo ba gun zama ba ne, sai su ce to a dawo da su su yi abin da aka kawo su don shi, da a ba su dama? Ina jin a cikin suratu Yunus ne Allah yake cewa man kana yuridul hayatad dunya, a'a wannan dai hatta idza akadhatil ardu zukhrufaha.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Jayyid. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innama matsalul hayatid duniya, iyakar misalin rayuwar duniya. Yanzu mai duniyan ne zai faɗi yaya duniya take. Kai baka isa ka zo da wani bayani akan duniya ba saɓanin bayanin da Allah ya yi akan duniya. Haka ne ko baka ba? Innama matsalul hayatid duniya, Allah ya ce iyakar misalin rayuwar duniya, kama in anzalnahu minas sama. Allah ce kamar ruwa ne da muke sauko da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ardi, iri da yake cikin ƙasa, ciyayi, ganyayyaki, shuke-shuke da aka yi, Allah ya ce idan ya cakuɗa da wannan ruwan, jama'a muna fahimta? Kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'amu, iri wadda in ya tsiro, shuke-shuke wadda in sun tsiro mutane da dabbobi sukan ci. To idan ya haɗu da wannan irin ya tsiro, da wannan ruwan ya tsiro, hatta idza akadhatil ardu zukhrufaha, har sai ƙasa ta yi ado wa zayyana, ta yi kwalliya, ma'ana ta yi kore shar. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, manoma sun sakankance bana kan damina ta yi kyau, bana kan za mu samu amfani. Allah ya ce ataha amruna lailan aw nahara, Allah ya ce al'amarin mu sai ya zo ma gonar a cikin dare ko a cikin wuni. Faja'alnaha hasidan ka allam ta gana bil amsi, sai mu mai da gonan girbabbiya, ma'ana lalatacciya, ka allam ta gana bil amsi, kamar jiya ba ita bace koriya sharɗin nan. Allah ya ce misalin rayuwar duniya kenan, kamar gona ne da ruwa ya zubo, iri ya tsiro da aka shuka, wadda in ya tsiro dabbobi da mutane sukan ci su rayu, sai da waje ya yi kore, amfani ya taso, ma'abuta gonaki suka tabbatar bana kam damina ta kai labari. Allah ce sai su wayi gari ba komai a gona.
Kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkaru. Allah ce kamar haka muke bayanin ayoyi daki-daki ga mutanen da suke da zurfin tunani, inji Allah. Haka rayuwar duniya yake. Duk abin da kake ganin kamar ka isa, kamar ka isa, kamar ka isa, sai kaga saura kaɗan, saura kaɗan, saura kaɗan, saura kaɗan. Ka je ka tambayi masu shekara 60 ko 70, wannan settling ɗin tun gama makarantansu suke ta maganansa har yau. Ka gama makaranta ba ka yi settling ba, yanzu ka yi ritaya ba ka yi settling ba, yanzu kana jira in ka karɓi benefit ne za ka yi settling? Haka take shigo shigo. Shi yasa Allah sai dinga cewa fala taghurrannakum alhayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wallahi da ka iya zuwa ka rayu a duniya ka shekara 80, wanda ya shekara 80 dai ai ya ɗana duniya. Za ka iya zuwa duniya ka shekara 80 a duniya, tun ran da ka zo har ran da ka cika shekara 80 ɗin, ko wajen zama inda ya samu kake zama ba inda kake so ka zauna kake zama ba. Tufan da za ka sa sai dai ka sa wacce ta samu, amma ba wai ka sa wacce kake so ba. Abinci sai dai ka ci wadda ya samu ba wadda kake so ba. Allah sai ɗiba ma shekarunka 70, 80, sai ta zuƙe 60 a ciki, wallahi ko ruwan sha mai kyau bata baka ba. Ruwan sha sai dai ka sha wadda ya samu, amma ba ka sha wadda kake so ba. Allah ya ce kar ku yadda ta ruɗe ku. Shi yasa in ka tashi rayuwa, doctor, direct kawai ka tafi ga abin da yake rayuwa. Abin da ya yiwu a duniya ya yiwu, abin da bai yiwu ba wuce ka tafi abinka. Wuce ka tafi abinka. Duk abin da kaga baka da hanyar yinsa, ci gaba da tafiyarka. Sai ka yi gida, sai ka yi gida, to in baka da halin yin gidan fa, sai ka gagara yin rayuwa. Kuskure ne ka samu daman ka yin baka yi ba, amma in baka da dama kar ka sa kanka a rikici, ka ci gaba da rayuwa. Abin da ya sauƙaƙa a rayuwa ka je ka yi. Shi yasa in baka da ajiyayyen 10,000 ko nawa ka ji ana yanka fili, kar ma ka je ka gani, balle ka sa kanka a rigima. To baka da halin saya, me za ka je ka gani in ba rigima ba? Babu. In kana da hali sai ka je ka gani in ya ma ka saya, amma kai da baka da ajiyayyen 5,000 ka je kana kallo ana yanka filaye, yaya da ka yi? Ba ƙarshe ka ce bari ka je ka ciyo bashi ba? Abin da ya yiwu a rayuwa ka yi, abin da baka da hanyar yi ka wuce. Abin da zai yiwu ka yi, kar ka samu dama ka yi wasa da dama. In kuma ba dama to ka ci gaba da yin abin da ya sauƙaƙa, wannan za ka zauna lafiya a rayuwa. Amma in ka ce wai duniya ne yadda kake so, to za ta zuƙe shekarunka kuma buƙata bai biya ba. Duk waɗannan al'ummomi da muka yi ta karantawa, duk waɗannan al'ummomi da muka yi ta karantawa, Allah ya halakar da su, ya yi kaza. Allah da nassin Ƙur'ani ya ce abin da ya ba su bai ba mu ba. Amma duk su Fir'auna gashi da nassin Ƙur'ani da bakin ciki ya mutu. Da Allah ya matsa Fir'auna, mulkin Fir'auna, Allah yakan ce wa Fir'aunu zul autat. Al autat jam'i ne na alwatat, turki. Fir'auna shi kadai zai iya zama haka ya ce yau a kashe mutum 1000, wallahi da a kashe su ko peaceful demonstration ba wanda ya isa yi. Rana ɗaya Fir'auna zai zauna ya sa hannu ya ce a kashe daga shekara 2 zuwa ƙasa mutum 100,000 kuma a kashe, wallahi ko peaceful demonstration ba wanda ya isa yi. Amma wallahi da baƙin ciki ya mutu, sai da ya faɗa kafin ya mutu.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Wa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Fir'auna ya tura 'yan gayyata dukkan alƙaryan Misira, wai za a bi Annabi Musa da mutanensa. Ya ce kowa ya fito a zo a bi bayan Annabi Musa.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Inna haula ila shirzimatun qalilun. Waɗannan mutane, Annabi Musa da mutanensa, mutane ne 'yan kaɗan, sun addabe mu.
وإنهم لنا لغائظون.
Wa inna lahum lana laga'izun, suna cusa mana bakin ciki. Yana daga cikin kalmomin da Qur'ani ya faɗa na ƙarshe na Fir'auna, kawai sai ga Fir'auna ruwa yana cinsa.
Jama'a mun fahimta? Da ka samu mutum ya yi gwamna ya gama gwamna gwamna, amma yanzu ya fi ka bakin cikin a rayuwar duniya. Haka ne ko ba haka ba? Mulkin yayi, ikon yayi, amma yanzu in aka haɗa bakin cikin da yake kirjinsa da bakin cikin da yake kirjinka, kai da kake ɗaukan 70,000 40 a wata, wallahi bakin cikinsa ya fi naka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Duk wanda ya ɗauka akwai wani gu da in ya je wai duniya za ta daidaita mishi, yana wasa ne, yana wasa ne. Ka yi abin da ya dace kawai a rayuwa, ka yi abin da ya dace kawai a rayuwa, ka yi abin da ya dace. Za mu zo mu karanta a gaba in Allah ya sa da kasonka sai kasonkan ya zo. Duk yadda rayuwa ta zo ka sarrafa ta a haka, ka sani addininka shine jagoranka, mutuncinka shine rayuwarka. Karka yadda don kana son abin duniya ka je ka zub da mutuncinka. Mutuncinka mutuncin 'ya'yanka ne, mutuncin tsatsonka ne. To Allah ya ce man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Sai Allah ya ce
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Na'am.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك.
Na'am.
وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض.
Na'am.
وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
Wa man arada al-akhirata, Allah ya ce wadda kuma yake nufin lahira, ba yanzu an yi maganan wadda suke nufin duniya ba, Allah sai ce wasa alaha sa'ayaha, sai yayi aiki irin aikin lahira. Don kana son aljanna, ba son aljannan ne zai baka aljanna ba, sai ka yi aikin aljanna. Wa man arada al-akhirata, Allah ya ce wadda kuma yake nufin lahira, wasa alaha sa'ayaha, yayi aiki irin aikin lahira, wa huwa mu'minun, yana mai imani. Don duk aikin arzikin da mutum yayi idan ba shi da imani aikin banza ne. Allah bayi karɓa, Allah bayi karɓa. Sharadi sai kai imani. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Sai da imani. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun.
من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Man amila salihan min dhakarin aw untha, Allah ce duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, yana mai imani da Allah, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, Allah ce za mu rayas da shi a duniya rayuwa mai daɗi. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, sannan za mu yi musu sakayya a ranar alkiyama, Allah ce da mafi alkhairin abin da suka aikata. Sharadi sai da imani. Sai da imani. Allah ya ce wa man arada al-akhirata, wanda yake nufin lahira, wasa alaha sa'ayaha, yayi aiki irin aikinta. Jama'a mun ji ko? Aiki ake yi, aiki ake yi. Tsayawa za ka yi aiki, aiki ake yi, imani da kyawawan ayyuka. Allah ya ce wa huwa mu'minun, yana mai imani, fa ula'ika kana sa'ayuhum mashkura, ai wa ula'ika fa ula'ika kana sa'ayuhum maqbula. Allah ce to wannan aikin su abin godiya ne, abin yabo, wannan aikin karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Allah sai ya ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbi. Allah ya ce duka ɓangarorin guda biyu, man arada al-akhirah wa man arada ad-dunya, da 'yan duniya wadda damuwarsu duniya, da masu neman lahira, kullan kowane ɗaya, numiddu ha'ula'i wa ha'ula, Allah ce muna kyauta ma wannan, muna kyauta ma wancan. Min ata'i rabbik, Allah ce daga kyautar Ubangijinka. Wa ma kana ata'u rabbika mahzura, kyautar Ubangijinka Ba mai yankewa ba ce. Eh, Allah bai ruwanta. Wadda ya nemi duniyan, Allah ce sai mu bashi. Wadda ya nemi lahiran, Allah ce sai mu bashi. Kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbi wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Allah sai ce unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ce ka dubi yadda muka fifita sashi akan sashi. Ka dubi rayuwa. Kaga wannan ma Allah yana ta maimaita ta. Fifita sashi akan sashi, wannan fatsari ne na Allah. Karka dinga damuwa wai wani an naɗa shi shugaba a ma'aikatanku. Karka dinga cewa to wai wani takarda yake da shi. Ha, baka san Allah ba ne. Eh, idan da mutane sun fahimci wannan tsari, shi Allah haka tsarinsa yake. Idan manzanni ne yakan fifita sashi akan sashi. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din.
فضلنا بعضهم على بعض.
Allah ya ce manzanni na fifita sashi akan sashi. Waɗannan manzanni guda biyar Allah ya fifita su akan saura. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Nuhu, Annabi Isa.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك
Sallallahu alaihi wasallam, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa.
وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Waɗannan su ne ake ce musu ulul azmi minar rusuli. Haka annabawa, walaqad faddalna ba'dhan nabiyyina ala ba'din.
بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
A garuruwa Allah ya fifita Makka.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير.
Ummul qura. Duk wani gari da yake duniya, Allah a Qur'ani ya ce Makka ce uwarsa. Abinci wannan 'ya'yan itatuwa, wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min nakilin.
وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun, a bayan ƙasa Allah ya ce akwai yanki yanki, lardi lardi da suke maƙwabtaka da junansu, amma yanayin wannan lardin ba ɗaya ba ne da wancan, yanayin wannan wajen ba ɗaya ba ne da wannan. Akwai inda masara za a shuka, in an sa shinkafa an yi asara. Akwai inda shinkafa za a sa, in an sa masara an yi asara. Akwai inda auduga yake ɗauka. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin. Allah ya ce ga nan gonaki na inabi na inabi, wa zar'un, ga shuke-shuke daban-daban, wa nakilun, ga nan dabinai, sinwanun, waɗanda suka haɗa tushe ɗaya. Zaka ga dabino biyu amma tushe ɗaya. Wa gairu sinwan, da wadda kowace tana tsaye akan tushenta, yusqa bi ma'in wahidin. Allah ce duka da ruwa ɗaya nake shayar da su. Ruwan da ya daki lemon zaki, ruwan shi ya daki lemon tsami. Inda a harkan technology za a samar musu kowanne da irin ruwansa. Yanzu baka ganin kajin na ce to wannan abincinsa kaza, wannan abincinsa kaza. Yusqa bima'in wahidin, ruwan da ya bugi lemon zaki shi ya bugi gauta. Allah sai ya ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, su ma sai muka fifita sashi akan sashi a wajen ɗanɗano inda a ci su. Akwai ɗan ice ne, ɗan ice ne, in ka ba da 200 sai a cika ma leda. Yanzu ka ba da 200 ka ce a baka yalon bello ko a baka aduwa ko ɗinya, ai sai a ɗiba ma da yawa. Ka je ka ba da 200 ka ce a baka inabi, a wani guma sai a ce ma babu. ‘Ya'yan itace ma darajar su ɗaya ne? To ya da a yi a ce haka ne, haka Allah yake. Saboda ka duran da ka damu wai an ɗaukaka wani, wai kana tunanin meye dalili? Ina maimaita muku, duk yadda ka ga ɗaukakar mutum kowaye, wallahi shi ma haka ya gani. Shi bai isa ya ce ma ga iya dalilin ba.
Bai isa ya ce maka don makaranta kaza da na yi ya sa na zama kaza ba. Akwai 'yan wannan makarantan da yawa ba su samu daman su zama yaran gidansa ba ma. Kawai suna kasuwanci ne da abokansa, kawai sai ya ga harkarsa tana buɗuwa, customers ɗinsa suna ƙaruwa, gobe ko jibi sai ya zama wannan abokin kasuwansan sai ya bi protocol kafin ya gan shi, kuma da shi suka fara kasuwa. Wata dabara ce? Ba dabara ba ce. In aka ce wane shine liman, to shine liman. Me yasa ya zama liman? Haka haka Allah ya ga dama ya zama liman. In an ce wane shine ladan, shine ladan. Jama'a mun fahimta? Allah yana fifita sashi akan sashi. Wannan kuma tsari ne na Allah. Allah ya ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Sai ce unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'din. Allah ce ka duba yadda muka fifita sashi akan sashi. Kowace sana'a ka je ka duba, kowace sana'a ka je ka duba. Wani furniture ne, za a yi gadaje, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. A wannan harkan yana da jari kusan miliyan 50. Wani kuma sai an bashi na kamun abun nan ma kafin ya sanya zai fara aikin. Haka ne ko ba haka ba? Inda za a ɗauko wancan babban mai miliyoyin a zo a musu practical da wannan, wata bai fi shi kwarewa ba. To Allah ne ya ɗaukaka wancan sai ya sauke wannan. Jama'a mun fahimta? Haka ne. Sai ka ga wani ba ƙauye ya zama ɗan majalisan garinku. Kai, haka ne. Inda za a ce shi ne ma kai sai ka dinga wuce shi kana tsammanin ba shi ba ne, saboda bai yi ruwan hakan ba. To da Allah ya ce shi ɗin ne kuma sai a fasa? Eh, duk wanda ka gan shi da alkhairi ka yi mishi addu'a Allah ya sa a amfana, ka wuce kawai ka ci gaba da harkokinka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Allah ya datar da mu. Allah ya ce kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'din walal akhiratu akbaru darajatin. Lahira ita ce mafi girman darajoji, amma duk wannan daraja na duniya bai nuna wani yafi wani. Don mutum ya fi ka matsayi, don mutum ya fi ka kuɗi, don mutum ya fi ka mukami, don mutum ya fi ka kasuwa, wannan ba shi ke nuna kuma ya fi ka a wajen Allah ba. Fifiko a wajen Allah na alaƙa da bin Allah da tsoron Allah.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Na'am. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mafi karamci a tsakaninku shine wanda ya fi ku tsoron Allah. In aka je lahira kaga wani ya wuce ka, haka annabi ya ce, wani kai dan aljannan ne, kai dan aljannan ne, kana aljanna, amma zaka dinga daga ido kana hango gidansa yadda kake hango tauraro, saboda ya sha gabanka. Aljannan kun ba iri ɗaya ba ne ba. To wanda ya fi ka abun ya fi ka, ya fi ka ko bai fi ka ba? Ya fi ka. Amma mutum dan ya fi ka gida a duniya, kar ka ɗauka wai ya fi ka. Yawa, akwai wata baiwar da kai ma Allah ya maka. Don mutum ya fi ka babbar mota, don mutum ya fi ka duk abin da ya fi ka a rayuwar duniya, wannan ba shi yake nuna cewa ya fi ka a wajen Allah ba. Allah ya samu dace. Allah ya ce walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Allah ya ce lalle lahira ita ce mafifici, mafi girman darajoji, wa akbaru tafdila, ita ce kuma mafi girman falala. In falala aka ɗara mutum a lahira to an ɗara shi. In kana neman falala da ɗaukaka da daraja to ka nemi na lahira, shine ɗaukaka mafi alkhairi. Amma ɗaukaka ta duniya ba tana nuna kafi kowa ba ne. Allah ya samu dace. To sai mu kwana a nan, sai gobe idan Allah ya kai mu. Allah ya datar da mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.